Tare da Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye za ku ji cewa ƙasar Morocco ta halasta noma da dillancin wiwi a ƙasar. Tun da daɗewa dai, mashaya da masu amfani da ganyen wiwi suka bayyana cewa ganyen wiwi na ƙasar Morocco na da ƙarfi da inganci sosai fiye da wanda ake nomawa a ƙasashen Turai. Abin da ya sa yake kawo ribar miliyoyin daloli ga masu safararsa zuwa wasu ƙasashe. Mazauna wannan wurin a Morocco sun gaya mana cewa a irin ƙasar wannan yanki ko dankali ka noma wiwi za ka girba. Hakan kuma ya sa suka mai da hankali a noma da sarrafa ganyen wiwi a matsayin sana'a. Wannan ba kiɗan ganga ba ne bare kuɗan taka. Salo ne na tankaɗe da tace ganyen wiwi, da kuma irin wannan salo ake ƙara masa ƙarfi idan ya zamo gari. Ƙasar Morocco dai ta ce halascin noma da dillancin wiwi saboda magani ne, amma a ɗaya hannun tamkar an bunƙasa kasuwan dillalan safararta zuwa ga mazuƙa da cajin ƙwaƙwalwa ne saboda irin manyan kuɗaɗen da take samarwa gare su. 'Yan ƙasar dai da yawa ba sa zuƙarta kamar taba saboda haramcinta a addinance.
Lallai da tutuwa.
Ƙasar Morocco dai ta yi suna ga 'yan yawon buɗe ido domin kayan ƙawa da al'adu da ake samu a ƙasar, ga kuma wuraren ziyara da yawa na tarihi da ɗeba kewa. Amma yanzu an fara samun masu hancin salansa da ke zuwa domin samun garaɓasar ganyen wiwi. A yanzu dai ƙasar Morocco ta zamo na farko da ta halasta noma da dillancin wiwi a cikin ƙasashen ECOWAS, kuma ta shiga sahun ƙasashe kaɗan da suka yadda a yi hidimarta a duniya. Sai dai wasu na da ra'ayin cewa da mai noma da mai sayarwa duka lada ko zunubi ɗaya gare su. Kowa dai da kiwon da ya amshe shi, wai da makocin mai akuya ya sai kura. Hausa Guy da jami'an ɓoye dai kiwon mu nuni cikin nishaɗi. Idan kuma kuna samun hakan, to mu ba kwa nuna mana wallop ta hanyar danna mana subscribe a YouTube. Idan kuma hakan ya ci gaba, lallai za mu tsunduma yajin aiki kalan na Larabawa.